A daren yau 23 ga watan Ramadan, sallolin nafiloli na daren watan Ramadan da muke bayarwa a kullum guda biyu cikin yardar Allah. Yau za mu yi bayanin sallah na daren 23 ga watan Ramadan. Sai dai kafin mu yi bayanin, na Allah 'yan uwa, akwai masu tambayoyi. So a duk lokacin da ka samu sirri, a wannan lokacin ya kamata ka yi mana tambaya. Idan ka yi tambaya da safe, to fa wannan sirrin da ka yi tambaya a kansa ko wannan sallan da ka yi tambaya a kansa, rananta ya wuce ne fa. Rananta ya wuce. Duk sallan da ka ji an bayar, to a wannan daren ake so ka yi, ba wai daren gobe ba. Yauwa, a daren da aka bayar ɗin, a daren nan ake so ka yi. Saboda haka na ga wasu sai da safe wani sai maka comment ta TikTok ko ta WhatsApp ko ta YouTube, ko kuma mutum ya maka magana ta WhatsApp ya ce ina da tambaya akan abun da aka bayar jiya, kuma alhalin daren wannan ya riga ya wuce, sai kuma sabon shekara in Allah ya kai mu. To insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin na yau. Allah ya sa an fahimci dai me nake nufi akan tambayar. Ba wai mun hana tambaya ba ne, a'a, amma idan ka samu sirrin a lokacin ka yi tambaya, ka yi tambaya. Wanda kuma ba su yi mana subscribing ba, a taimaka a yi subscribing, saboda zai sa mu samu sauƙi, kuma ku samu sauƙi. Wasu suna mana magana ta wasu, mutum ya ce yau ba a tura masa sallan yau ba, kaga sallar ranar su ya wuce ka. Amma idan kai mana subscribing, so kaga duk sanda muka ɗora sallan za ka samu da sauran sirrika insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na yin alkuran da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah yau za mu yi bayanin sallolin nafila na daren watan Ramadan, ma'ana na daren 23 ga watan Ramadan. Sallah ta farko wanda za a yi, kuma duk za ka iya yin wannan sallolin a tare, misali kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ka tashi ko ƙarfe 3 ka yi su a tare, duk za ka iya yi. Ta farko raka'a takwas ne, raka'a takwas sallama huɗu, raka'a takwas sallama huɗu. Duk bayan Fatiha za a karanta Qul huwallahu ƙafa huɗu, ma'ana suratul Ikhlas. Mun sha bayar da sirrika ma akan Qul huwallahu nan, mun sha bayani. Sallolin nan ma dai za a ga Qul huwallahu nan kusan ko da yaushe akwai su a ciki. So amma duk waɗanda suka riƙe za a ga rayuwa ta canja. Daga lokacin da aka fara ka yanzu, wallahi mutum zai ga rayuwa ta canja insha Allahu ta'ala. Idan aka karanta Qul huwallahu ƙafa huɗu duk raka'a, to tun da raka'a takwas ne, kun ga za a sami sallama huɗu kenan. Bayan an idar sai a karanta wannan suna ya wahidu, ya wahidu, ya wahidu ƙafa 100 insha Allahu ta'ala. Ita ma sallah ta biyu, ita kuma raka'a shida ce, raka'a shida ce, a fahimta, raka'a shida ce. Tana da falala mai tarin yawa, domin malamai suka ce falalarta kaɗan daga ciki, wanda ya yi wannan sallar ta daren 23 ga watan Ramadan, sallah raka'a shida a sallama uku, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sa idan ya zo mutuwa ya cika da imani, kuma sannan zai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayin da za a ɗauki ransa. Haka malamai suka faɗa. To kuma falalarta tana da yawa, musamman akan buƙatu na rayuwar duniya, ana so buri ya cika da sauransu. Duk girman buƙata a buga in Allah ya so yadda. Raka'a shida ce, sallama uku, Fatiha ƙul huwa ƙafa tara, Fatiha ƙul huwa ƙafa tara. Bayan an kammala za a karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙafa 1000, 1000, haidala 1000 za ka yi insha Allahu ta'ala. Za a ga Allah ya hore, ya biya buƙatu, hanyoyi sun ƙara buɗewa na samun alkhairi, an samu ci gaba a gurin aiki, zaman lafiya da mai gida, buɗi a kasuwa, alfarmar sayyidina Rasulillah. Saboda haka yan uwa a yi ƙoƙari a dage a goman ƙarshen nan, gwalagwalan darare ne wallahi, in suka wuce ka bana baɗi ba lalle a yi da kai ba, ba lalle a yi da mu ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadun mu, ya samu cikin bayan sa wa'anda ya yanta ya musu rahama a cikin wannan wata, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya, a rinka saka mu da mu da masu neman du'a a gurin mu addu'a.